Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, inda muke kawo muku zafafan karatun shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Kuma har yanzu muna nan a cikin littafinmu mai suna Kukan Dole, wanda Sadiya Garba Yakasai ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan jara gama shirin a halin yanzu.
A jiya mun tsaya ne a inda muka ji Najib yana ta tunanin masoyiyarsa Asma'u, inda yake ta tunanin cin zarafin da mahaifiyar tasa ta yi mata, tare da ƙin cika alkawarin a iya zaman da suka yi tare da ita. A nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora.
Ma'una, Allah ya saba ki zubar mana da ƙwanmu ba, Asma'una, ina nan dawowa na tallafi rayuwarki.
Wata ce ta shigo daga ita sai rigar bacci tana yatsa da fuska, inda shi kuma Najib ya ja ya tsaya inda bai ma taɓa jin tsanarta ba sai a ranar. Mufida ce matar da mahaifiyarsa ta aura masa. Faɗo masa ta yi, don kuwa yana ganinta ya san ta yi shaye-shayen nata da ta saba, kuma gashi ba ta cikin hayyacinta. Ingiza ta yi ta zube kan kujera tana magana cikin maye. Haba my love, me isa kake min haka ne? Wai me isa baka so na ne? Ji yayi tamkar ya shaƙure ta saboda takaici, inda ya soma faɗar.
Duk duniyan nan ba wanda zai sa na soke har abada, don soyayyar da take wa Asma'u ta riga ta wuce tunaninki, da haka ki daina ma wahalar da kanki. Asma'u ita ce kaɗai a raina, ba ke wawuya ba, akan zan soki kullum kina maye?
Buɗe ido ta yi da ƙyar tare da cewa, ni kuma wannan turancin naka na tsana, gaskiya ba na son haka. Wallahi da na ganta, idona idanta wallahi sai na mata illa. Na ji saurin katse ta yi tare da cewa,
Ta ina za ki ga ma'una? Ta fi ƙarfinki nesa ba kusa ba, balle ke ƙazama da kike ƙoƙarin zowa kusa da ita. Ba za ki taɓa ƙwato ni ba a wajenta, ma'u ce kaɗai mai wannan gatan, ke ai matsala ce a guna. Don haka dole ne ki kukan dole, don tursasa min aka yi na aure ki. Dube ki da Allah.
Hayaniya sosai suka fara, har ta ja ya kwaɗa mata mari. Momi ce ta shigo a guje da yake gida ɗaya suke, da ƙyar ta ƙwace Mufida daga wurin Najib, inda ita kuma sai zagin shi take da harshen Turanci. Momi rasa bakin magana ta yi saboda takaicin yadda Mufida ke zazzagin ɗan nata a gabanta, amma tsoron fitinar Mufida take yi, don kuwa za ta iya dawowa kanta ta yi mata tatas. In kuma bata yi haka ba, za ta iya faɗa wa mahaifiyarta ba ƙaramar mace ba ce, kuɗin gidansu ma zai sa a yi musu komai. Mahaifiyar Najib na zuwa ta dole ta fara mai faɗa tare da cewa, kai, baka da hankali ne? Baka ganin mace ce? Kuma ai bata cikin hayyacinta. Ta ya za a yi ka biye mata? Hawa Najib. Takaicin mahaifiyar tashi ne ya sake tunzura Najib, inda ya soma faɗin.
Momi ga ta nan ai, ke ya kamata ki zauna da ita, komai ma za ta iya yi, tun da ke kika jawo ta da kanki. Wallahi idan bata daina shiga sabgogina ba, tana zagin ma'una a gabana, sai na zuban mata da haƙora wallahi. Don kin aura min ita, bata isa ta hana ni san ma'una ba. Wallahi ta shiga taitayinta, wannan ƙazamar surka ce a wajenki, mara tarbiyya.
Momi da ke rungume da Mufida ɗago ta tai, inda ashe barci ma ya riga ya ɗauke ta saboda Shayuwar da ta yi. Haka ta zube ta akan kafet tana zancen zuci. Amma ganin Najib ya tsaya, ta gyara yanayin da ta shiga ta fara faɗin. Ka ji na gaya maka, kar ka kuma dukan musu yarinya ka ja mana magana. Ta ya za ka dinga mata maganar wannan sakar ya tsohuwar matar taka da ba san ka take ba? Me Asma'u za ta nuna Mufida? Yarinya sai kyan tsiya kamar aljana? Ai ka gode wa Allah ma ka rabu da jaraba. Amma ranka sai yawo yake yi wajen nemo ta? To bari na gaya maka, wallahi kai hankali da ni. Kana ji na ko? Ba na son neman magana. Najib hanzarin katsa mahaifiyar tasa yayi tare da cewa,
Momi, ba na son Mufida, ke kike son ta dama. Ga ta nan kullum a buge, amma kike min fatan zama da ita. Ba abin da za ta nuna ma'una. Ke ma kin sani, ko girki ba kya yi a gidan nan san da ma'u take nan. Komai ita take miki, amma kika raba ni da ita. To na bi ki, amma ba za ki sa ni na taɓa son Mufida ba. Kyautatawa ta duk na Asma'u ne, dan na tabbata da kanki za ki damun da matata da yardar Ubangiji. Kuma wallahi idan bata daina shiga sabgata ba, ba zan bar bugunta ba.
Najib ya ja tsaki ya fita a fusace. Mahaifiyar tasa shiru ta tana bin sa da kallo dan ta san ɗan nata gaskiya ya faɗa. Amma ita Asma'u ce ba ta so, a ganin ta wai ta gama da ɗanta, ita kuma a duniyan nan ba ta son wata ta juya mata ɗanta. Rayawa ta yi a zuciyarta tare da cewa Mufida za ta lallaɓa ta shiga jikin ɗan nata sosai don a zauna lafiya. Najib da ya fita ma rasa abin yi yayi, inda ya soma tunanin taya zai gano inda Asma'u take. Gashi ba shi da lambarta, don kuwa lambar da ta bashi ta da ba ta shiga, gashi kuma ba shi da ta yayanta. Makaranta ya kamata ya je ya samo adireshin gidansu da garinsu. Ta nan ne kawai zai haɗu da masoyiyarsa, ko Ma'u ta haƙura su mai da aurensu, tunda babansa ya ƙi kula shi akan maganar Ma'un. Amma abin da bai sani ba shine ya Suleiman ya je ya ɗebe dukkan takardun da za su nuna Asma'u ‘yar ina ce. Tun kafin su tafi ya je makarantar ya sake adireshinta, inda ko takardun kammala makarantar ta sun fito da sunan Yayi Suleiman za su fito. Wurin ranar Najib ya zama horo, kowa a gidan ya san yana cikin damuwa. Ko da lokacin da Mufida ta dawo hayyacinta, ta tsorata da ganin da ta yi masa. Duk da haka wanka ta yi ta ci ado sosai da yake gwana ce gurin kwalliya, amma yanayinsa ya razana ta. Momin ma da ke neman masa magana, shiru ta yi ta ƙyale sa, ta kasa ce masa uffan. Hakin cewa ya a falo yana ta danne-dannen waya kamar mai neman wani abu, inda ita kuma Mufida ta yi kasadar ciko kofi da lemo zuriya don ta san yana son lemon mangwaro. Haka ta nufo shi a yangance daidai lokacin da ya miƙe yana amsa waya, inda ya soma faɗar.
Haba Dr. Umar, kar ka ce ma Mr. Kofi ya hana ka adireshin ma'una, ba zai yiwu ba, ka koma ka gaya masa ko nawa ke buƙata, zan bashi. Ni kawai buri na adireshin Asma'u, ka taimaka min, wannan ne kawai farin ciki na. To na gode, ina jira.
Idan Mufida sauya kala suka fara yi, tsabar kishi ke damunta, amma yadda yake ciki haka ta daure ta miƙa masa leman da ke hannunta, inda shi kuma ya kewaya ya wuce fu ta bi shi da kallo ran ta ɓace. Asma'u, Asma'u! Jifa ta yi da kofin a falon, inda leman ya faffantsama ta ko'ina. Momi da ke wani sashen gidan ta jiyo haniniyar Mufida da ke a falon tana ta faman hauka, inda take ta faman zube-zube tana wargatsa kayan falon. Inda a zaton Momi ta yi tsammanin ma buguwa ta yi kamar yadda ta saba. Haka ta ci gaba da yi inda aka rasa mai taratta, don yanzu ta huce kan mutum. Lalle Momi ta san halinta sosai, ba kan wallasa ba ce wajen rashin hankali. Mahaifiyar Najib da ke ɗaya sashin tsinkayo muryar mahaifin Najib ta yi yana faɗin.
Wannan rayuwar kika zaɓar mana ko?
Baba su Najib ke faɗa, wanda ya shigo gidan fuskarsa ɗauke da takaici, inda ya ci gaba da faɗar.
To bari na gaya miki, dama aiki ya kawo ni garin nan, to na ajiye, za mu koma arewa in ya so kowa ya yi abin da na ɗora shi a kai, wanda ba zai bi ni ba, ba ni ba shi.
Sai kowa ya kama gabansa. Na gaji da irin wannan halin naki.
Momi zazzaro ido ta yi cike da mamaki tare da cewa, haba mai gida, ka san me kake cewa kuwa?
Na fi ki sanin me nake cewa, tun da ni na faɗa daga baki na maganar ta fito, ba wai ke kika gaya min ba. Dubi rayuwar gidanki, me amfanin irinta?
Aje waya yayi ya nufi sashin Najib inda Mufida ke faman shirmanta. Momi kuwa kasa cewa uffan ta yi don ta san mijin nata sosai bai iya fushi ba. Da shigarsa ɗakin da Mufida take faman hauka, cewa Mufida yayi,
Ke, fito ki tafi gidanku.
Mufida ta ɗaga plasma za ta sauke a ƙasa ta fasa.
Na ce ki fito ki tafi gidan mahaifinki inda kika saba wannan taɓarar taki. Na gaji.
Mufida ajiye plasma ta yi ta zuba wa Daɗi ido cikin fitsara, inda ta soma faɗar, ai ba kai nake aure ba, ɗanka nake aure, da ka babu inda zani, tunda wacce ma ka ajiye baka isa da ita ba, balantana ma ni da ba matarka bace ba, auren ɗanka nake. Daɗi ko ce waye?
Yau ku za ki gane ba ki da wayo.
Inda ya juya a fusace, inda yake faɗa wa matarsa.
Ke kuma buddin kika yi min magana, to a bakin naki auren.
Inda ita kuma ta makale a bango mamakin mijin nata. Anya kuwa shi ne, jimawa kaɗan ya shigo da Najib ya wuce, inda momi kuma ke gefe tana mamaki. Daɗi cewa Najib yayi,
Ka gaya wa matarka yanzu nan ta tafi gidan mahaifinta.
Mufida kuwa da ke tsaye tsoro ne ya kama ta, don kuwa a duniyan nan idan da abin da ta tsana araba ta da Najib. Idanunta kawo kwalla suka yi ta shiga bawa Daɗi haƙuri, inda shi kuma ke faɗar,
Allah sai kin tafi, bakin cewa ya ni ba, ban isa na sa ki tafi ba, to ai isar zan nuna miki.
Dama Najib abin nema ya samu, inda yake faɗar,
Ki tafi gidanku har sai na zo, babu macen da za ta wulaƙanta min mahaifi in tsaya ina kallon ta ba ta na ɗauki wani mummunan hukunci ba. Maza ki wuce.
Mufida na kuka ta fito kamar mahaukaciya, inda ta rarumi momi tana cewa ta ba wa Daɗi haƙuri, amma ita ma yanayin yadda Daɗi ya ɗaga mata hankali ba ta da fus. Momi yi magana mana, momi don Allah ki yi magana, momi ki sa baki don Allah. Mufida ta faɗa cikin tsawa, momi kuwa cewa ta yi, ki je zan zo, ba ni da damar hana Daɗi, don kuwa yana da iko akan ni da ɗansa. Kin gani da Najib duk a ƙarƙashinsa muke. Mufida kuwa rasa tudun dafawa ta yi, kanta ya yamutse, haka ta ɗauko mayafi da mukullin mota ta fita tana ihu. Ɓangaren Najib kuwa jiye kamar an raba sa da wani ƙaton dutse, don ko kaɗan bai san Mufida. Momi kuwa ta kasa zaune ta kasa tsaye, Daɗi ya mata ba zato. Ita ba ma Mufida ba, koma wasu arewa ta haɗu da dangin mijin da ba sa son ta, dama shine damuwarta tun kafin su baro Ghana. Don kuwa ana cewa za su dawo Najeriya ta ji gaba ɗaya duniyar na juya mata. Dan dai kawai ba za ta iya haƙurin zama ita kaɗai a Ghana ba, shi yasa tilas suka tarkato suka dawo gida Najeriya. Kuma yanzu gashi ya ce dole su ƙara dawowa, inda gashi ko bata ga alamar wasa a gurin daɗin ba. Yara kuwa kowa ya shiga taitayinsa don sun san Daɗi yana da haƙuri, amma in ya tsuke bai san haƙuri ba. Amma kuma tafiyar Mufida ta yi musu daɗi don san ba sa jin daɗinta ko kaɗan. Bayan ganawar Yayi Suleiman da Huzaifa, wanda ba mu san abin da suka tattauna ba, ya dai fito fuskarsa da fara'a ya kalle ni. Ina kusa da momi da riga t-shirt da wando dogo, kana babu ɗan kwali, kuma Allah ya bani yalwar gashi mai yawa irin na momi. Fuska ta fayau, na yi kyau, na yi luwai da yake ni fatar momi na biyo farasol. Momi ta katse yayi daga kallona inda ta soma faɗar, yaya Huzaifa? Ya ɗan maze kaɗan.
Momi na fito, ina kwana?
Lafiya lau, ba dai tafiyar bace ba sanarwa. Gashi ko ban tanadar maka komai ba wallahi. Na sha gaya maka ana kwana 2 ya rage zaka tafi. To ka sanar min, amma baka ji ba. Dariya yayi tare da cewa,
Momi ba tafiya zan yi ba, ai na gaya miki sai Juma'a zan tafi. To.
To ka karya kuwa? Ya Huzaifa ce mata yayi.
Momi, bana jin yunwa, lokacin karyawa ta bai yi ba. In na je can gidan na karya.
Ba dai bici za ka ba ko?
Can za ni momi, ina son ganin hajiyarmu ne, amma yau zan dawo ko gobe.
To shi kenan, Allah kiyaye hanya. Da ka ga yanda wuri, da na yi musu dambu, amma ba a rasa nono a ruga. Bara na je kicin ɗin. Miƙewa ta yi, ya matsa gefe ta wuce tana kiran Mari mai aikinsu. Na kula idanunsa na kaina, uban 'yan ƙorafi. Kafin ya magana na ce da shi, "Yaya, ina kwana?" Limshe idanuwa yayi tare da cewa,
Na fa gaya miki ba na son yayan nan. Ki ce Huzaifa ko wani sunan, amma ni ba yayanki ba ne.
Dariya na yi na ce, "Yaya kenan, sabo turken wawa. Na riga na saba da yaya ne shi ya saka." Ya Huzaifa cewa yayi.
To a yi ƙoƙarin dainawa, idan kina gidana ba zan taɓa amsa yayan nan ba.
Asma'u kuwa cewa ta yi, "To Allah ya nuna mana lokacin, amma ka yi addu'a, Allah ya sa na iya denawa."
Ki daure ki bar wayarki a buɗe, don ina son in ji ki kusa da ni, don na san ki da rashin ɗaga waya.
To yaya, Allah ya kiyaye, a gaida mun kowa kafin na zo, ni ma sati mai kamawa za ni. Dama daɗi nake jira na gaya mishi. Momi da ke fitowa daga kicin cewa ta yi, "Na sa Audu ya zuba komai a but, Allah ya kiyaye, a gaida mana kowa."
Za su ji momi, an gode.
Ya ɗan sato kallo na ya ɗaga min hannu, na kalli momi da ke gyara kuɗinta da suka zube. Na ɗaga masa hannu ya juya ya fita, na bi shi da kallo. Amma kuma zuciyata na ta faman saƙa abubuwa da dama. Take tausayin kaina da na yaya Huzaifa ya ƙara lulluɓe min zuciyata. Hajiya Na'ima mahaifiyar Huzaifa na zaune ƙasa tana jin Huzaifa da ya gurfana yana rattaba mata abin da yake so a lefan Asma'u. Ɗagowa ya yi don ya ga ko tana sauraronsa, saboda ya ga ta yi shiru ba ta amsa masa. Sai ga tana kallonsa, ya ɗan sha jinin jikinsa don ya santa da kyau ba ta son aurensa da Asma'un. Son samunta ne ya nema a nan bicin wacce za ta iya juya ta a ganin Hajiya Na'ima, don a ganin Hajiya Na'ima ta fi ƙarfin ta tankwara Asma'u. Jan numfashi ta yi Hajiya Asma'u tare da cewa, "Wato har yanzu baka ci abin da gaya maka ba ko Abba?" Sunan da take gaya masa kenan wani lokacin. Ina kai ina Asma'u da idanunta suka buɗe. Ban hana ka aure ba, amma na fi son ka nema a nan. Huzaifa jan numfashi yayi tare da cewa,
Hajiyarmu, ba fa zan iya ja da maganar daɗi ba, ko nai sa'insa da shi. Kuma hajiya, baba na son auren nan, ta yaya kuma zan fito na ce ba na so? Ita kanta na nan ba ta nuna min ba. Haba hajiyarmu.
Hajiya Na'ima katse ci ta yi tare da cewa, "Na manta da hakan, gwara da ka tuna min, dan na san kai gadon taurin kai ne da kai. Wahala nake jiye maka, ‘'ya'yan Hajiya Momi, ‘'yan ido ne, kuma su sai abin da suke so, shi yasa nake jiye maka." Haushi ne ya kama shi don duk wahalar da Momi ke yi da su, amma hajiyarsa ba ta gani, inda ya so faɗa wa mahaifiyar tashi cewa,
Momi tana suna kamar yaranta, abin ma da take min, wallahi ba ta yi wa yaranta, tarbiyyar mu ɗaya tun da ita ta raine mu. Ke ke ganin haka hajiyarmu? Momi ba ta da baƙin ciki ko nuna mu ba nata ba ne.
Hajiya Na'ima sauri ta tika tsaɗan nata da cewa, "Dama ai kai ba za ka taɓa ganin laifinta ba, kuma tun da ka ƙwallafa ranka akan ‘yarta ba za ka taɓa hango abin da nake hange ba. Shi ma baban naku ai da siyasar baki ta saye sa. Hajiya babba ga ta nan gida ɗaya muke, komai nake mata, amma ta fi fifita Aisha da ni don mijinta ya fi nawa mijin samu." Waɗannan ƙorafe-ƙorafen ya jima yana jinsu a gurin mahaifiyarsa. Wasu daga cikin ‘ya'yanta mata duk sun bi bayanta sun ɗau gaba da Momi da Asma'u. Waɗannan abin na ba shi haushi. Baiwar Allah Asma'u kullum bakinta a gaida mata da su Maryam da sauransu. Amma su sun ɗau karan tsana Sun ɗora mata. Huzaifa miƙewa ya yi tare da cewa,
Bari na je gurin Hajiya Babba don ba mu gaisa ba.
Hajiya Na'ima kuwa saɓa baki ta yi tare da cewa, "Za ka gudu daidan na taɓo abar sanka," inda shi kuma ya ce da ita,
Ba haka ba ne, ni dai momi ba abin da ta nuna min, kullum tana tattali na kamar ita ta haife ni, ba ni da wata hiyana da ita.
"Dole ta tattala ka tunda ta baka ya, ai ni kuma na shiga uku tunda na riga na haifa wata ɗan." Cewa ya yi.
Dan Allah ki yi haƙuri momi, bara na je wajen su Hajiyan.
Sai ka da za mu ƙarasa maganar kayan ne.
Dadi nake jira, mu ji yadda suka tsara.
Faɗa ya kai tsaye, inda ita kuma Hajiya Na'ima ta ƙara da cewa, to shi kenan. Yanayin fuskarsa ya sa Hajiya Babba ta gano Na'ima ta ɓata masa rai, don kuwa ta jiyo hayaniyarta sama-sama, kuma ta san akan Asma'u ce, amma kuma duk da haka ba ta nuna masa ba, inda ta wayance tare da zolayarsa da wasa, inda ta soma faɗar, mijin da baya cefa ne ya shigo min da fuskar shanu. Faɗa ta yi tana ƙoƙarin gyara masa gurin zama, bai bi ta kan gyaran ba, kusa da ita ya maƙale, inda ita kuma ta ci gaba da cewa, oh, wannan ai sai ka ragargaza ni.
To kakata, yaya kike?
Cewa tai, gani ragas, na fi budurwarka ƙarfi ai, da kuma kuzari.
To a nan za mu tsaya ta cikin shirin Harshe Na, inda muke karanta muku zazzafan littafin nan kuma ƙayatacce mai suna Kukan Dole, wanda Sadiya Garba ya kasai ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su comment ko kuma su bi mu ta dandalinmu akan Hausa Top TV.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.